الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mu ini 11 ga wata na huɗu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 26 ga wata na 10, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau shi ne darasi na 43, kuma za mu tashi kan Kitabul Li'ani. Haka ne? Kitabul Li'ani. Li'ani, za mu ga hukuncin li'ani a cikin Musulunci. Kuma don me an ka suna ma hukuncin li'ani da suna li'ani? Mal ya ce li'annar rajul yal'anu nafsahu fil khamisa ko fil khamisati min ash-shahadat. Mutum da kanshi zai la'anci kansa lokacin da ya shaida huɗu, to ta biyar zai la'anci kai ne cikin shaida da zai yi. To shi yasa an suna wannan li'ani. Allah ka kare mu. Mala ya ce an Abdullahi bin Umar, haka ne? An karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, shi da babansa Allah ya kara musu yarda. Yace anna fulana bana fulanin, lalle wane ɗan wane, su sahabbai sun san shi. To amma da za ka tambaya dan me ba su ka sunan shi ba, saboda ba wani abin burgewa ba ne, ba wani abin alheri ba ne. Shi yasa barin sunan shi ma yayi, saboda su ba irin muna ba. In mutum yayi abin da ba daidai sai an haɗe shi, wane na ɗan wane. Eh, to babu hikima na kasan sunan shi, abinda an hikima dai ka san hukunci. Ƙala, shi wannan wani ɗan wane ya ce, ya Rasulallah, ya kai annabin Allah, ara'aita, ya kake gani, allau wajada ahaduna imra'atahu ala fahishatin, ya kake gani annabi, me zai faru har idan ɗayanmu ya tarar da matarsa ala fahishatin, akan alfasha, tana zina? Idan ɗayanmu ya tarar da matarsa ya ganta tana zina, to me ya kamata shi, ya kake gani? Kaifa yasna'u, me zai aikatawa? Annabi bai ce mai kala ba, ya ci gaba da magana. Ya ce in takallama takallama bi amrin azimin, iya magana ya ce ta yi zina. Kaga ya yi magana da magana wadda take mai girma, dan cikin biyu ne, asirin matarsa, ya tona asirin matarsa. Kuma na biyu, in ba haka ba ne, abu ne mai girma, sai ya mai haddi. E, sai mai haddi, kaga abu ne mai girma. Yace kuma wa in sakata, har iya kame baki ya shiru, Sakata ala mithli zalik, yayi shiru dai akan abu mai girma dai har yau. Saboda in dai lalle har ta yi zina ya gani ya kame baki ya shiru kuma ya zan duyus. Shi ko kaga duyus, annabi ya ce kataba ala babil janna anti haramun ala duyus. An rubuta bakin gate, bakin ƙofar aljanna, ke aljanna ke haramta ga wanda yake duyus. Wane ne duyus? Alladhi yaqiru su'a fi ahlihi wa yasqutu wa la yughar. Wanda ke ganin iyalinsa suna zina, suna alfasha, suna fasikanci, shi kame baki shi shiru. Kaga dai ba shiga ba hita. In ka iya magana, magana abu mai girma. In ya shiru kuma dai. Shi yasa malam ya ce shi wannan bawan Allah kama abu ne wanda ya faru ga matarsa ko yana zarginta. Iya magana kuma akwai matsala. Iya shiru kuma abin na ci mai da rai. To, wasu ce a kamar dai magana ce yayi, shi yasa in abu bai faru ba a son kai magana shi. Kamar kana jawo makanka shi ne, in abu na nesa gare ka bari. Karka ce to yanzu ne kamata ya kan min na yi kaza. Ya kana kamata. A zai yi. To bar ha akan ma. Sai ka jawo maka abin da an nesa gare ka. To da ya faɗi wannan magana, ƙala, Abdullah ɗan Umar ya ce, fasakatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya shiru, falam yujibuhu, bai ba shi amsan magana shi ba. Saboda ita amsa ana ba da ita ne, ko magana ana yin ta ne akan abin da gashi ya faru, akwai muhimmanci yin magana, amma abin da bai faru ba yin muhimmanci yin magana kuma akai. Shi yasa annabi ya shiru bai ce mai komai ba. Falamma kana ba'da zalika, yayin da ya kasance kun bayan wannan abu da ya faru, wannan magana da yi, atahu sai ya ƙara zawa kuma ya ce ya ƙara zawa wurin annabi. Atahu ya ƙara zo ma annabi, fa qala ya ce, innal ladhi sa'altuka anhu, abin nan da na tambaye ka annabi, kaga abin nan da na tambaye ka akai, qad ubtulitu bihi, haqiqa an jarabe ni da shi. Mun gane, an jarabe da wannan abu ya ce. Kenan an jarabe matar shi ta aikata abin da yayi tambaya akai. Yace an jarabe shi da wannan. Fa anzalallahu azza wa jalla ha'ula'il ayati, sai Allah ya saukar da wannan ayoyi fi suratul Nur, a cikin suratul Nur. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqina wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kadhibina ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. Allah saukar da wannan ayoyi. Fatalahunna alaihi, annabi karanta wannan ayoyi gare shi, ga ayoyin li'ani sun sauka, ga Allah ya saukar da hukuncin li'ani. Wa wa'azahu, annabi ya mishi wa'azi, mun gane wa'azi, annabi ya mai wa'azi ya tsoratar da shi hadarin ƙarya, hadarin ƙazahi. Wa zakkarahu, kuma ya tunatar da shi, ya tunatar da shi. Wa akhbarahu, har kuma annabi ya bashi labari anna azabar duniya, ita fa azabar duniya wadda ayoyin sun kai bayani, ahwanu, ita ce mafi sauƙi min azabil akhirah, daga azabar lahira. Duk yanda mutum zai yin kasayi a mai bulallai, ko mace ta yi zina a shehe ta mai aure, ai wannan azaba mai sauƙi ce bisa azabar lahira, ko ba haka ba? To annabi ya tunatar da shi wannan, ya mai wa'azi da wannan. Faqala, ya ce la wallahi annabi ba ƙarya ba ne nake, shine la La, ba ƙarya nake yi ba. Wallazi ba'athaka bil haqqi, ina rantsuwa ga wannan wanda aiko ka da gaskiya, ma kazabtu alaiha, ba ƙarya ni mata ba, ba ƙarya ni mata ba. Summa da aha, ba an ji ta bakin shi ba. Summa da aha, sai annabi ya kiraye ta. Fa wa'azaha, ita ma annabi mata wa'azi. Wa akhbaraha, annabi ya bata labari, anna azabar duniya, lalle ita azabar duniya, ahwanu min azabil ahira, ita ce mafi sauƙi daga azabar lahira. Fa qalat, ita ma tace, la wallahi annabi ƙarya yake min, zan ci a ce na yi zina, bai yi zina ba. Kaga ta kore. Tace wallazi ba saka bil haqqi, ina rantsuwa da wannan wanda ya turo ka da gaskiya, innahu lakazibun, wallahi ƙarya yake min. Kun ga kowa ya kore, ita ta kore, shi ma ya tabbatar shi. Eh, ita ta kore, shi ko ya tabbatar da ta yi zina. To kenan yanzu me suke da buƙata? Ayoyin su tabbata a kansu, tunda ayoyin muwassara su ko Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, wanda suke jihon matansu da ƙazafin su yi zina, walam yakul lahum shuhada'u, kuma ba su da wata shaida. Da kace matarka ta yi zina, ba ka samu shaidu huɗu ba wanda za su tabbatar da lalle haka ne. Ga su sun zargi matansu da zina, da kuma walam yakul lahum shuhada, ba su da shaida, ya za su yi? Illa anfusuhum, sai kawunan su, su ne sun ka gani, ba wata shaida. To Allah ya ce fa shahadatu ahadihim, shaidar ɗayansu su mazaizai masu zargin matansu da zina, shine arba'u shahadatin billahi, za su yi shaida ɗai-ɗai har shaida huɗu. Innahu lamina sadiqi, ya ce wallahi gaske ke yi, ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah gaske nake yi, ko ya ce wallahi shina rantsuwa da Allah gaske yake yi, mata shi ta zina. Sai yayi rantsuwa huɗu. Wal khamisatu, rantsuwa ta biyar, ya ce anna la'anatallahi alaihi, la'ana Allah ta tabbata gare shi, in kana min al-kadhibin, inda ƙarya yake yi, inda yana cikin maƙaryata. Wannan shine li'ani, shi yasa an suna mu wannan hukunci li'ani, saboda gashi rantsuwa ta biyar ya la'anci kanshi, shi da kai ne ya ce Allah shi la'ance shi inda ya ƙarya yake yi. To yanzu wannan rantsuwa da yayi da shari'a, inda ita mace bata rantse ba ta tabbatar, sai a mata hukunci, a mata haddi. Mun fahimta? Sai a mata haddi. To amma yan ta ce a'a, ina iya kare kaina, ina iya rantsuwa, to ita mai ta yi rantsuwa. To rantsuwar tana za ta yi, Allah ya ce wa yadra'u anha al'azaba, kamar rantsuwar ta za ta tunkuɗe mata azaba, tana tunkuɗe mata azaba, ko ka ce ana tunkuɗe azaba a kanta, an ta shahada arba'a shahadatin billahi, in ta yi rantsuwa ita ma huɗu, rantsuwa huɗu ga Allah, innahu lamin alkazibin, ta ce wallahi ina rantsuwa da Allah, mijina da ya ce na yi zina, wallahi ƙarya yake min. Da wannan rantsuwa huɗu. Wal khamisata, ta biyar, ta ce anna ghadaballahi alaiha, hushan Allah ya tabbata gare ta, in kana min as-sadiqin, in dai yana cikin masu gaskiya. To yanzu da ai wannan li'ani shikenan, ha, shikenan sai a raba armen. Shine bari mu karasa hadisin. To shine mala ya ce a fa bada'a bir rajuli, Abla dan Umar ya ce sai annabi ya fara ga namiji, shi zai riga shaida. Fa shahida arba'a shahadatin billah, yayin shaida ɗaya ɗaya huɗu zuwa ga Allah. Yace innahu lamina sadiqina, ya ce wallahi yana cikin masu gaskiya, wallahi gaskiya yake yi. Wal khamisa, rantsuwa ta biyar, Ya ce anna la'anatallahi alaihi, la'ana Allah tabbata gare shi, in kana min al-kazibin, iya kasance cikin makaryata. Yayi rantsuwa ko ba haka ba? Rantsuwa biyar. Summa sanna bil mar'ati, sannan sai an ka be ga mace, shine sanna bil mar'ati, sai an ka be ga da mace, tunda shi namiji ya ce to ke. To yanzu nan in ta ce ba za ta yi rantsuwa ba, ta tabbatar, shikenan sai a jehe ta. Mun gane? To amma yanzu in tatti a ita wallahi ƙarya yana shi mata, ita za ta rance, to shine sai a bata dama ta zo ta rance. Fa shahidat arba'a shahadatin billahi, ita ma ta yi shaida ɗaiɗai, ta yi rantsuwa ɗaiɗai, ta yi rantsuwa ga Allah har huɗu, ta ce innahu la min alkazibin, wallahi ƙarya yake, yana cikin makaryata, ƙarya yake. Wal khamisata, rantsuwa ta biyar, ta ce anna gadaballahi alaiha, hushan Allah ya sauka akanta, in kana min as-sadiqi, in dai yana cikin masu gaskiya. To me kake tammaha? Shi ya rance, ita ta rance, sai a ce ku koma gida ku yi hankuri. Summa farraqa bainahuma, sai annabi ya rabe tsakaninsu. Eh, shi da matsalar li'ani da ayi rantsuwa kuma shikenan. Bawo shi ya ce ba kare biyar da mu. Sun maƙala kakin su sai annabi ya ce inna Allah, wallahi ku sani wannan rantsuwa da kun kai, inna Allah, ku sani shi Allah ya alamu, ya san anna ahadakuma, ɗaya daga cikin ku kazibun, ƙarya yake yi, dan ba a taruwa duk ku zama masu gaskiya. Mun fahimta? Ba zai yi ba duk ku kasance masu gaskiya, tabbas ɗayan ku yayi ƙarya. Ko kai miji ka yi ƙarya, ka ce ta yi zina, ba ta yi zina, zargin ta na kake yi. Ko ita zan ta yi ƙarya, ta yi zina, amma za ce ƙarya ne. Dole ne la mahala sai an samu wani ya yi ƙarya. Shi yasa annabi ya ce anna Allah ya alamu, Allah ya san, inna Allah ya alamu, Allah ya san anna ahadakuma, ɗaya daga cikin ku kazibun, ƙarya yake yi. Amma har da haka annabi na shawartar su. Annabi ya ce fa hal minkuma ta'ibun, wai shin akwai mai tuba daga cikin ku? Tuba fa. Tabbas annabi ya san ɗai makaryaci na, kuma hushin Allah zai sauka akan dai ita ce la'ana Allah za ta sauka akan shi inda shi ne. Kamar na Annabi Yusuf ne da ya san guda zai mutu sai da ya musu wa'azi. Fa amma ahadukum fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu wa ta'kulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Ba makawa kenan kai za ka san zaka mutu ka ta tuba, eh, ka ta ibada. Mutu da ya ce a'a ai maharkin ba yi shi ba ma, ya ce a'a qudiya al-amru, Allah ya zartar da al'amari, Allah zai fihi tastaftiyan, da wanda kuke neman fatawa an kare. Tuba kawai ka ta istighfari kakin lokaci shi. To shi da annabi ya ce cikin ku akwai mai tuba, ma'ana kenan duk wanda ya san ƙarya yake yi sai ya ta istighfari ga Ubangiji, wataƙila abubuwa su rage. Salasan, har sau uku annabi na faɗi wannan gare su. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi annabi ya ce to yanzu daga yanzu ka sani la sabila laka alaiha, baka da wata hanya akan shikenan an rabe. Ya zo da shi can ko? Eh, shikenan an rabe. Kala sai ta ya rasulullahi, ka annabi Allah, mali wato sadaki nawa? Kaga shi yasa kawo sunan shi dai bai ba, kare ba aka suna ne ba ko? Ke da kai ka zargi mata ka an kai li'ani, to kuma zuka zance kuɗin ka wai sadaki ne. Eh? Da ba wani sunan shi ba ko? Yace annabi mali dukiyata. Kala sai annabi ya ce la mala laka, ai baka wata dukiya ko shikenan. Ma sa'a ka guda annabi ya ce in kunta sadaqata alaiha, in dai gaske gaske kai akan ta, ma'ana da gaske ne kake rantsuwar tan da kai da gaske ne, fa huwa bima istahalalta min farjiha. To daman sadakin dama ai ka san shine abin da ya halatta wa farjinta. In ka sa a gaske ne kai, daman sadakin da ya sha da baka biya sadaki kana samun ta, sadakin shine halitta ma farjinta. To kuma yanzu gashi ga abin da ka kammata da shi, kuma gaske ne kake yi, to shikenan tahi.
Allah zai yi masa sakamako, ko ba haka ba? Kamar abin da annabi yake nufi kenan. Tahi Allah zai masa sakamako, za ka samu wadda tahita. Tunda ta ci amanarka. Eh, kamar sharhin bayani kenan. Annabi ya ce amma wa in kunta kazabta, in ko kuma ka ƙarya ho kai ho, to fa huwa ab'adu laka minha. To wannan ma shine mafi abin da zai nisantar da kai gare ta. Dan can ka same ta dama shi bai taso ba. Ka samu ma wata irin ta daman dai ba zai taso, dan kai ka nisa shi abin ma shi nisantar da kai da ita. Kenan zancen sauƙin ma babu zancen sauƙi. Allah ya kare mu. Yace an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara mai yarda shi da babansa. Eh. Yace da shike ayi li'ani, babu wata idda komi a iya zan abin nan ba aihuwa na ta yi ba, za mu ga hukunci wanda in ita ta aihu miji ya ƙarya ya abin nan ya ce ba dan shi ba ne, an kai wannan li'ani ai kuma shikenan, aihuwar daman a ta aihu shikenan an rabe. To amma yanzu wannan da an kai li'ani akwai idda, tunda ba mamaki tana da ciki, ka gane, ba mamaki ko da an karɓi akwai ciki, to kaga dole sai ta yi idda da a gano akwai cikin ko babu cikin. Na'am. Yace an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara mai yarda shi da babansa. Yace anna rajulan, wani mutum, rama imra'atahu, ya yi zargi matarsa, ya jefe ta da abin nan kasafin zina, shi sai an ce rama. Eh. Wantafa min waladiha, ya kore daga wannan dan nata, ya ce wallahi shi ba dan shi ba ne, wallahi ba dan shi ba ne ya ce. Kaga ya kore ɗanta ko ba haka ba? Ya ce ba nashi na ba. Fi zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa amarahuma, su bi sai umarce su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya musu umarni, ya umarce su. Fatala'ana, sun kai li'ani, kamar da bayanin da ya gabata. Kuma kun ga kake ayi li'ani sai an yi wa'azi, sai an ja su a ce wallahi ku yi hankali, ku bar haɗo ka abin ka ba wasa ba, ba wasa kwaikwayo ba cewa duk wanda ya rantsuwa rantsuwa za ta kama shi. Kamar irin yadda alƙali yake yi, gida alƙali an ce mutum zai a ba shi ƙur'ani sai an ta tsoratar da shi, a ce ashe na cije wani ya sha ƙur'ani ya kan ƙarya ya ga yadda yi wata fata ya kai dai ta yaka ƙara tunani na cije zai ga na cije yawa da sayi ana ɗan tsoratar da su tun wannan yanka fara zawo sai ka kai gidanka in fa ƙarya na dan dai a cece rayuwa ta yi. Saboda akwai masu rantsuwar ƙarya. Eh, inda da mutum ya zo a bashi kuɗin na dai, to da mai an tsoratar da mutum, ai mai wa'azi, musiba ta hawa, eh, hankali. Shi yasa wasu daga nan daga wasu arola sai mutum ya tsere. Ce ta kawo arola ka to a baka daga nan ana a ta jiro ne, a ta jiro ne ina. To ai ya dubara wa in mutum ya tsere dan ya san iya sha Qur'ani kan kada kun matsala. To shine ya ce ya kore ɗansa ko ɗan matarsa, ya ce ba ɗan shi ba ne. Zamanin manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa amarahu ma Rasulullah sallam, sai Annabi ya umarce su, fa tala'ana, sun kai li'ani, kama qala Allah ta'ala, kamar da dai Allah madauki ya ce an mun karanto ayoyin ko. Summa qada, sai Annabi ya hukumta bil waladi, ga wannan ɗa, lil mar'ati, ya ce to shikenan yanzu dan daman ɗan na mace ne, eh, tsaye da ɗanki, eh, Allah ya tsare miki abinki, eh, ko da kace ba naka ba shikenan, ai li'ani da ba kai ba ita, kun ba kai ba ɗan kenan. Wa farraqa bainal mutala inaini, sai Annabi ya rabe tsakanin wannan masu li'ani biyu. Kaga shikenan arme kuma daga yanzu ba arme tsakaninsu, ko su biyu sun ga rage shikenan. Kadiba da Allah hukunci Ubangiji, Duka wannan ha da a karantar da mu hadarin zina, hadarin zargin iyali da zina. Saboda in ba abi ya kawo ba, a bayyanar da shi yasa ka diba mutunci. Bahaushe ce mutunci ya kuɗi ko? Yan diba duk mu'amala ta kuɗi, shaidu bi ya isa. Shaidu biyu. Ko bashin miliyar nawa ne? Fa shaida shahidain min rijalikum. Fa lam yakuna rajulain ko? Fa rajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Again. Eh? To kaga shaidu bi, amma ɓangaren zina, mutunci, dan nan mutunci ne. In mutum guda gani bai isa ba, mutum bi ba su isa ba, mutum uku ba su isa ba. Na huɗu gashi ya za ko da zaka sa wando ne, sun tashi tsaye, kuma ga su zir, amma ya ga sun sa toyi. In sun ga zo sun kace sun yi zina, to ya musu bulala 80 80. Na farko ya ce wallahi na gani, turmi da tabarya, na biyu ma haka, na uku ma haka, to kai kitiga na huɗu, wallahi ni ko ta sa wando. To ya musu bulala 80 80. To a kaddara mishi ne ya gani tabbas gashi. Magana kawai ba ta isa sai ya yi rantsuwa. Kuma rantsuwa ta bai ya ce la'ana Allah ta tabbata gare shi. Riba al'amari. Allah ka kare mu. To kuma sannan sai a yi hukunci a raba armen shi kenan. Na'am, ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya kara mai yarda. A kala ya ce ja'a rajulu, wani mutum ya zo min Bani Fazara, daga cikin kabila ta Bani Fazara, dama kabila ta abin nan Adnan, kabila ta Adnan. Ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, to shi ko ga matsalar da ya zo da ita. Yace ya annabi Allah, inna imra'ati, ya ce matata waladat gulaman aswada, ta heda baki. Ni ga ni balarabe, amma kawai ne ta heda baki irin da shi, baka fata. To yayi shi fahimta da tunda balarabe na, dole a samu ya ɗaya warwaro. Ya yana balarabe kuma a aiwa mai, akwai ban mamaki ko? To ba mamaki, ba mamaki. Yanzu irin ƴan uwanmu da ke taya da matan su lubiya, Allah ya arzikta shi da ɗa balarabe shar, kun mata ta cikin larabu. Ya kake gani? Allah ya jarabe su ha. Akwai jarabawa. Duk iman ne in ba Allah mai tsaye ba. Ko bai ce wani abu mutane sun ce ayya ko ita ma kanta rahama Ubangiji ta, amma ta ga ina ma da babu gina ba. Dan kawai ta sai ta ce eh ta na Maryam mitu qabla haza, ina ma in mutu gabanin aihuwar ga. Saboda mutane zargin da za su a ce haba, kun san mutanenmu kuɗan larabu gare su. Ita dibin ta kan balarabe kaza na ta kai kanta wannan ba ɗan shi na ba. Kaza kaza a ta ce gumi. Ya gani. To ashe ɓangarorin duka ana samu haka. To shi ma ga wani bawa Allah, matar shi balaraba, shi balarabe, kuma gashi aihuwa mai ɗa baki, sai kai ƙara. Eh. To shi da ya ce ma annabi, inna imra'ati, matata waladat gulaman aswada, ta aihe ɗa baki, baka fata. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mishi, hal laka ibilun, kana da raƙuma ko kaka? Kala ya ce ma annabi, na'am, eh annabi, ina da raƙuma. Kala sai annabi ya ce mai, fama alwanuha, raƙuman naka ya kala su take, wace kala ce? Kala ya ce ma annabi, humurun, jajaye ne, Eh, ina da raƙumma jajaye ne annabi. Kala ya annabi ya ce mai, fa hal yakunu fihi ma min awraqa, yana kasancewa cikin raƙummanka wani lokaci kaga an samu awraq baki, ba baki kirin ba, ma'ana baki wanda yake da shasha. Da zo shi na cewa auraki, daga nan samu auraki ko ja ko kanan na dai, ashe nan na auraki, ashe nan na Hausa sun samu auraki. To shi ma wannan aura kamar ja ne wanda yake da baki-baki haka, ba baki kirin ba duka, kama yana da jajar cikinsa. Ko kun taɓa gan bakin raƙumi baki kirin? Eh, to ga gani, ashe ba baki tili ake nihi ba. Eh, abin nan baki ja ko bakin ja. Eh, to shine ya ce ma annabi cikin raƙumanka akwai wanda yake baki, ma'ana mun gane da bakin da ake nuyi wanda yake game da sha. Kala sai ce ma annabi inna fihi lawurqan, eh annabi ana samu cikin su a samu wannan watan kala. Kala sai annabi ya ce mai, to fa anna ataha zalika, daga ina kuma ya samu to wannan sai da adda gargar raƙumma jajaye, daga ina kuma shi wancan raƙumi ya samu wancan baki, daga ina haka ta faru? Eh, shi na an ce baki mai yanke waya. Annabi ya bashi amsa, shi da kai ne zai baka ne amsa. Kala sai shi wannan bawan Allah ya ce ma annabi, asa ay yakuna nad'ahu irqun, yayi annabi ya zan wata tasga ce ta jijiya, ma'ana kamar dai yayu daga nasaba su ne, ba mamaki cikin jinin su ne, cikin nasaba ne an ka samu shi raƙumin, ba mamaki kaka ne ko kakan kakan shi da cikin dai nasaba su za akwai mai wannan kala. Kaga ba kai ne amsa ko? To kala sai annabi ya ce mai, wa haza asa ay yakuna naza'ahu irqun, to yayi shi ma dan naka haka ne an kai ya ka bi tarihi akwai dangi ne baki kan ne an samu haka. Ai shi yasa kuɗi ba al'amarin Allah ɓangaren nasaba, yan sai ga cikin diyanka wataƙila kai siriri ko, amma sai ga ɗanka masha Allah. Yau ima misali tunda babu alaran mana yi muku misali da aran ma ba goma ala khadir ba. To da mun ga bincika kakan shi na wajen uwa shi na malam an bai hito. Ashe kaga ta zugo. Ana samu haka ko ga mutum gashi baki amma kuma ma'aifa wata kala, ko ga mutum gajere amma kuma ya samu ɗa dogo. To a bincika a gani, kar ka zargi iyalinka. Eh, haka ne al'amarin Allah yake. To shine annabi ya ce mai, to ya yi shi ma wannan ɗanka wannan tasga ce daga nasaba, ma'ana cikin dangi ne ya samu wannan, daga abin nan danginsa ne. An kai ƙarshen shi ko? Na'am. Ya ce an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Qalat tace ihtasama Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad da Abi Waqqas su yi wata husuma, su yi wata garrama da shi da wa Abdu bin Zama'a, da Abdu dan Zama'a, kenan kanan Saudatu bintu Zam'a mata Annabi. Shi wannan Abdu bin Zam'a kanan mata Annabi ne. Eh, mun fahimta ko? To sai sun kai husuma, sun kai gardama fi gulamin, cikin wani yaro. Faqala Sa'ad, an zo ja Annabi ana husuma ko wannan ce ta mutu ba. Faqala Sa'ad, Sa'ad ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Allah, haza ibnu akhi, shi wannan yaro ɗanwana ne ko ɗan ƙanina na. Tunda an ce akhi yana ɗaukar wa ko ƙane. Shi ne Utubatu bin Abi Waqqas. Ai mun san Sa'ad bin Abi Waqqas ko? To dan wa ne ko ƙane ne ana kiran shi Utubatu bin Abi Waqqas. Wan shi ne. Yace ma Annabi wanga yaro dan wana na, dan wana ne. Wane? Ahida ilayya, ahida ilayya kamar ce ausa ilayya.
Daman ya mini wasiya annahu ibnuhu, cewa dan shi ne. Kenan ba maki wa na yaro ko kuma da shi a wata ƙasa. To sai ya wasiya ga shi ce wa na fa ina da ɗa ga wance. In fa yaro ya girma ko bayan raina fa ɗana ne, kenan ku amso shi. Mun bayyana ko? To shi na ce ma annabi wasiya yayi min, shine ahida ilayya. Yayi wasiya gare ni annahu ibnuhu, cewa dan shi ne. Kuma annabi Allah unzur, kai dubi ila shabahihi, ka dibi kamata ka gani. Ai ka san wane ko annabi, ka san uquba ko abin na Utuba. To dibi yaron naka gani. To an ji tashi ga abokin husuma. Wa qala Abdu bin Zama'a, shi ko Abdu dan Zama'a ya ce haza akhi ya Rasulullah, ya annabi Allah, ni ko wanga kanina na, shi wanga yaro kanina na, walida ala firashi abi, an aihe shi na kan shimfiɗar babana. Mecece shimfiɗar baban shi? Shine zai fassara. Yace min walidatihi, bai washi sadaka, baiwar babana sadaka, ita ta aihe wanga yaro. Mun bayan da shi wannan Abdu, baban shi Zam'a yana da baiwa. To shi ko wancan dan Sa'ad bin Abi Waqqas sai lallabe ta ya kusance ta, dan nashi ne. To amma baiwar shi ce? Ba baiwar shi bace. To kuma yanzu gashi ana husuma wurin annabi. Fa nazara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ko ya dubi ila shabahihi. Ba Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ma annabi dibi kamata ba. Annabi ko ya dibi zuwa kamata. Fara'a sai annabi ya ga shabahan bayyinan bi Utbata, kama ga ta bayyana ce Utuba ne ta tasga shi sai dai kash. Fakara sai annabi ya ce huwa laka ya Abdu bin Zama'a, wannan yaron naku ne, eh kai za a bashi, shine huwa laka, eh kai za a bashi. Saboda me? Annabi ya ce alwaladu lil firash, shi ɗa na mai mata ne ko na mai kuyanga ne. Walil ahiri, shi ko al'ahiri kwarto, alhajaru duce kawai za a biye ni da shi. A masana shi za cewa ba ga bari a kira shi da suna ne. Ya Allah, wacce wasa ta hibu to ku ce to walil ahir alhajaru, in wasu na ce za ku ɗauka ku ce mazinaci. To shi a bishi da duci kawai. To kun ga yanzu ayi hukunci, wallahi kun ga ƙasa hadisin ga maluma sun ta bayanai, sun ta zaƙulowa matsaloli, sai kanka ma ya ciyo dangane da irin mutum na da mata wani kwarto ya kewaya, wataƙila shi mijin ya ji marabe ne da ita, kuma ga wani kwarto ya lallaba. Akwai masu ganin a ba kwarton nan ɗa, amma gaskiya mu dai mun riƙe zahirin hadisin ga kwarto ina samu ɗa, ba ka ɗa, ɗa ne mai mata ne. Wasu da dalilai sun ta koro dalilai, amma gaskiya ni na hidai gamsuwa da zahirin hadisin ga. Yalla mun fahimta, tun daga shi karar annabi ya bayani, amma kuma ta da cewa maluma sun ta koro matsaloli akan wannan. Sai fa in kama kana tare da iyalin ka ce matarka sai an samu haka, a wannan sun ce sai a aiki da wannan hadisi, a yi hukunci ɗana mai mata ne ko ɗana mai kuyanga ne. Kuma sun ka ce kuyangan ma wanda za a baka ɗan sai in daman sadaka ka ce, ba wai ka mallake ta ba ne kawai. Mun fahimta? Kamar kana da baiwa, ga tana ai duke ka ce tana nan cikin, amma kai ba kusantar ta, sai ta yi ciki. Da sun ce na ba naka na ba kai, tunda ai ba kai sadaka da ita.
Haka kuma sun ce mace, in dai har ba kusance ta ba, babu ka tare da ita. Akwai magana ko? Amma gaskiya dai mu dai, ni dai na riƙe wannan fahimta. Wallahi. Kuma ta ce akwai dalilai masu yawa. Akwai dalilai masu yawa da maluma sun ta koro akan wannan. Na taɓa jin ɗan uwa Malam Ibrahim, Allah saka mai da alkhairi. Malam Ibrahim na wadata. Ya kai da wannan hadisi sha karatu cikin abin nan Radio Rahama. Ya faɗa bayanai da yawa. To bayanan ni ma ban iya tuwa da su. Ban iya kasu. Allah, karatun da na sha mu wanga hadisi gaskiya ban iya yi shi. Amma duk mai son ƙarin bayani ya hidda hukunci dangane da wanga hadisi ko, shi bincike shi, shi da bashi kasatkin da yayi ko kasatkin nan da yayi. Mun fahimta? Ko ka ga Adam, Malam Adam wadata gurmu. Ka tambaye shi lambar Malam Ibrahim, ko kuma ka iske shi masallaci, babban masallacin da Alhaji yake yi, Alhaji Amma, wancan masallaci. To shi ke jagorancin makarantun nan da annan. Ka zo za ka samu fa'ida gaskiya mai. Amma ni dai gaskiya lokacin da ya baso daga hadisin ga ya binciko matsalolin nan, na san ban iya. Dan ya yi kasat kusan in ce kasat da rabi ma. Amma in mun ɗauki dai zahirin hadisin, kun ga dai kenan ɗa ne mai mata ne. Shi wanda ya zina, in mun ɗauki fassarar ka a bi shi da duwar wasu. To shi ma in shi na da aure ne, in bai da aure wannan sai a mai bulallai. Dan za mu gani gaba, can gaba za mu gani. Shi ma an samu matsala. Wani yana da yaro mai aiki, duk cikin littafin gana, yana da yaro mai aiki, cikin babi na kisasi na gani. To yaron nan sai ya lallaɓi matar shi, an kan musu. To yanzu sai ana ta raɗe-raɗe cikin gari, ai tunda an kama su duk za a kashe su ne. Sai uba ya ce, a'a, bar mai ɗan shi, zai ba da raƙumi 100 kuma da baiwa, tunda an ce ɗan shi kashe za a yi. Sai ya ji wata fatawa an ce mai, a'a, ɗanka ba a kashe shi, bulali na za a yi mishi. Eh, mai gidan shi dai matar shi ita za a shi. Ya zo wajen annabi da wannan bayani, watan ɗan aiki gare ni annabi, sai ya lallaɓi matata ya zina da ita. Menene hukunci? Cewa uban yaro ya ce, annabi, an ce ɗana kashe za a yi, to har raƙumi 100 na ce in ba su. Annabi ya ce, a zai a bincike macen. Da ita za ta ba ta shaida da kanta. Tabbas haka ne, yaro ya zina da ita, an ka bincika, eh. To sai annabi ya ce, ita mata ka kai, zai ta za a yi. Shi wannan yaro bulale za a yi mishi, da kuma liƙewa ta shekara guda. Kaga ashe in bai da aure sai a mai bulalle. Amma in mai arme na, to inda hadisin ne, na ga in riƙe hadisin haka, na yi samun natsuwa. Saboda ita wannan da ta yi zina, an ka samu ɗa da aurenta ko? Shi ko wannan da auren shi, duk miya hukuncinsu, duk shi su za a yi. To ɗan fa, ina za shi? Amma kaga, in aka yi mata hukuncin jiwa, shi ma wancan kwarton an ka jehe, ɗa da mai a ba mai mace, kuma ya yi shi amfani shi. Shi za a ba ɗa, tun da ɗa ba a barin shi haka nan, sai a ba mai mace ɗan. Eh, mijinta. To wallahi, wannan hadisi tunda mun kawo wannan wuri, ‘yan biɗa, mata suna barin matansu, ku ji tsoron Allah wallahi. Kuna bibiye da karatukan da ake yi ko da yaushe. Har wasu kuma suna kawo saƙonni suna cewa da Allah an kai da wannan bayani a riƙa faɗaɗa bayani. A zan nasiha ga ‘yan biɗa. Sai ka tai ka bar matarka, wani ma ƙaramar yarinya, ba saba da maza ba, ka saba mata ka tai ka bar ta. Ko ko a mace ce wadda ta mallaki hankalin kanta, tana ci tana sha, tana da shawa, kuma ka ta shekara 1, 2, 3, shekaru da yawa, ya shi sa matsaloli ba su karewa.
Ashe a ji tsoron Allah, ku bar ci da haƙƙin iyalanku, kun ta neman bida, bida halal ce. Duk wanda ya ta ya kare mutunci ne, ai ya nemi hayya ta gari. Amma a ta a bar iyali ba a kolo su bai ba, an shiga haƙƙinsu, akwai matsala. Shi yasa sai ga mutum na ƙasar bida ce matar shi ta yi ciki. Allah ka kare mu. To kar ku manta, yaro an bayar da shi gawa da abu ko ɗanwa ɗan zama. To kenan yaro ya zan ɗan wasuwa Sauda bintu Zama, mata Annabi. Amma kuma ai kun ga hadisin, yaro kamar wa gare shi, za an san ɗan asali ɗa nawa na maniki wa na jiruwa na Utuba ne. Amma dan me an ka ba baban Zama shi? Saboda shi adda baiwar. Ashe kun ga shari'a ta tabbashi ɗa, amma haƙiƙanin ɗan shi ne. To shi yasa sai Annabi ya juyo ga matarsa yace: "Wahtajibi minhu ya Saudatu, ya ke Sauda, ki sha makance daga gare shi, ki sa shamaki, bari ɗauka ƙananki ne ya zaka wurinki, ki bar jikinki irin yadda shari'a ta yarda a ce ɗanki ne ko ɗan mijinki ko muharraminki." Mun fahimta ko? To shi wanga babu shi daga cikinsu, shari'a ta tabba ku ɗan, amma ki katange kanki daga gare shi. Yalla mun fahimci ma'anar e ki sha makance daga gare shi, iya zaka ki san hitar da zaki. Yalla mun gane, ki san hitar da zaki. To Allah yanzu ka diba wannan hadisi yanda Annabi ke karanta da mu hadari wannan ko, amma ka diba yanda wasu daga cikin matanmu suke bari yara, wasu wayar ma sun tsohe muku ya cikin gida, gashi bai komi, ana ta kai kawo, kannan mijina ko ɗiyan makwabta ne ko ɗiyan tabbashin nan ta ne, ɗanwa da ‘yan ƙanina, duka wannan kuskure ne. Dole wallahi kowa shi ke iyalinsa. Duk abin da ka bai dace ka maganta, ba a barin ƙofa don shi ɗan shiga yake yi. Ai mun gani satin da ya gabata. Alhamu almaut, mutuwa ce. Allah ka tsare mu. Eh, yace shi wanga yaro yana gadon baban shi kware ko, tunda shari'a ta bashi nashi ne, ya gade shi kuma shiga kowa zai gade wani, tunda shari'a ta bashi. Ka gane? To daga nan fa Aisha ta ce falam yara Saudata qattu, da ɗai ko bai ma taɓa ganin Sauda ba, tunda Annabi ya ga magana ita Sauda ma ba ta bari ganta ba, bai taɓa ganin ta. Kaga matan kirki a gani da irin matanmu ne, ɗan uwana araba ne da shi kaza kaza a ta sarbe. Ana Aisha radiyallahu anha qalat, tace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tira Annabi sallallahu alaihi wasallam, dakhala alayya, ya shigo gare ni, masruran, yana mai farar. Annabi ya shigo yana jin daɗi, saboda suna gane wannan ga Annabi. Tace tabruqu asariru wajhihi, yana kyalkyali ɓangarorin huskatai, ɓangarorin huskatai suna kyalkyali, kama a ce irin su kuma tuko suna kyalkyali. Annabi yana cikin jin daɗi. Faƙala, sai Annabi ya ce mata, kenan bayan Aisha ta tambaye ta ga abin wannan, akwai abin da ya faru, shi yasa kenan ta yi tambaya, tunda ta ga Annabi ya zo cikin wannan. Shi yasa ma abin da ke karantar da kai ta yi tambaya, sai ga amsar da Annabi ya bata. Annabi ya ce: "Alam tara anna Mujazzazin, shin ba ki gani ba Aisha, anna Mujazzaz, cewa da Mujazzaz nazara anifan ila Zaid bin Harisa, ɗazu ba ki ga ya ga Zaid dan Harisa wa Usama bin Zaid, da Usama dan Zaidu?" Da ya gane su, faƙala, ga abin da ya ce: Yace inna ba'da hazihi al-aqdam, kaga sashen wannan dugadugai, kaga wannan dugadugai na Usama liman ba'd, ma'ana da dugadugai ne da na Zaidu, sashen su haɗe suke da sashi, kenan sashe daidai suke da sashe, kenan sashe ko ce sashe daga sashe ne. Haka dai wannan wahau tahi. Kaga wannan dugadugai na Usama, sai wannan Mujazzab ya ce sashen su daga sashe ne, duk dugadugan su guda, tabbas wannan baban shi ne. To annabi ya ji daɗi wannan magana, saboda kun ga shi Zaid bin Harisa ainihin shi ba balarabe ba ne, mutumin Habasha ne, ko ba haka ba? To kuma har yau an ka aura mai Ummu Ayman, Ummu Ayman dai kaga duk baƙaƙe na ko? To amma abin mamaki, sai sun ka aihi Usama, shi ko Usama fari ne kal balarabe. To akwai masu magunguna su a ce ko iske dan shi nan, kamar bisa da ni muku dai na ɗazu, in ka tayar matar kalubiya ta samu ɗa balarabe, a ce iske ɗanka nako. To ga wannan bawan Allah yana zauwa yana kallon dugadugan sai ce sashi daga sashi ne, tabbas wannan baban shi ne. Sai annabi ji daɗi ƙwarai. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, kana a mujazzizun, shi wannan mujazziz ya kasance qa'ifan. Ma ma'ana qa'ifan? Huwa man ya'rifu ilhaqil ansabi bishubhi bishabahi kai wa ya'rifu al-athar, mutum wanda ya san iya kalle ku yana gane wane nasaba shi su daidai da wane. Kamar yanzu irin abin da ake yi nan na gwadin jini ko? Ai gwadin jini, aka gwada jini ana gano wane ɗanka ne. To akwai mutanen da Allah ya musu wannan basira, in sun kalli mutum suna gane wanga jini wane ne. Wallahi har yanzu in kuna shiga dazuzzuka, ƙauyuka, wani bai san ka ba, amma yana kallon ka ce amma kai ɗan wane ne ko? Kallon ka na zace shi gano kai kana da nasaba da suwa ne. To ana samun wannan baiwa daga Allah. To shi ma ƙarshen hadisin ga wasu ta bayana cewa ana yashe gwadin jini ya ana shakka, amma sai lokacin da an shiga shakka ne. Ya an shiga shakka, to wannan shari'a ta yarda a yi gwadin jini. Wasu kuma sun ka kore, sun ka ce ai nan ba shakka ba ce an kai shi wannan ya gane su ne kawai ya yi bayani. Dan masani ya zaka ya diba ya ce kai lalle wani ɗanka na diba kama wannan babu illa. Amma a zo a ce a sai an gwada wangani ba mu yarda ba, ba ɗanka bana. To wasu malama sun kore, sun ce ba za a yi. To sai hadisi wanda zama watakila na ƙarshe, dan saboda shi ma wani babi ne na musamman. Wannan hadisi zai karantar da mu azalo. Kun san azalo? To bari an maka ko menene azalo. Yace an Abi Huraira ko an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce zikira azlu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An zo an kai bayanin azalo a wurin annabi. Ana hira sai an ka ambaci wannan azlu. Ma ma'ana azalu? Shi ne ce naza'u zakari min al-farji idza qaraba al-inzali li yanzila kharijihi. Kan mutum ne yana kusanta iyalinsa, lokacin da ya lura da mani ya kusa hitowa, sai ya harkar da zakarinsa, mani ya wace waje. To shine azalo. To sai ana tattaunawa gaba annabi dangane da wannan, yanda sarwa daga cikin al'umma suke yin haka. To dan me suke yin haka? Saboda kusancin ɗa ga wani ga wani kusa da kusa. To saboda jin tsoron kar ya zan iyali sun shiga wani hali suke yin haka nan. Shi ma kun ga wanga hadisi akwai hukunci ko?
To da an ka ambaci wannan gaba annabi, ƙala Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, walam ƙala ka sai annabi ya ce, lima yaf'alu zalika ahadukum, dan me ɗayan ku yake yin haka? Ku fahimci wannan istifhamun ne bi ma'anar inkar. Eh, annabi ya dan kyamace wannan, me yasa ake haka? Amma ba hani ba ne, bai zo da hani ba. Tambaya ne annabi ya ce, dan me ai dalili ya haka? Kaga walam yaqul, annabi bai ce fala yaf'al zalika ahadukum, duk ɗayan ku ya ƙara yin haka ba. Ya dai ce dan me ɗayan ku yake haka, bai ce duk ɗayan ku ya ƙara yin haka ba. Yadda mun fahimci hukuncin, akwai bambanci ko babu? Dan me ne kuke haka? Kas ɗayan ku ya ƙara yin haka. Can tambaya ne annabi, ni a hikimar yin haka. To sai annabi zai karantar da su. Annabi ya ce to fa innahu, kusani, laysat nafsun, ba wata rai, makhluqatun, wadda Allah ya kaddara sai ya halicce ta, illa Allah khaliquha, fati sai Allah ya halicce ta. Duk azalan ku na banza ne. Ko kai azalo wajen samu tazara, baka iyawa. Abinda Allah ya kaddare ka na samu ka same su. Dan ba ma kakin ka zarike al'aura kama abin da da zama da ya shiga. To Allah zai kama dubara. To tanan wanga hadisi ne wasu ke labewa su ce ana sawa tazara, ana sawa sarari. Kuma ai hali ai wannan nasi bayyana ne yake. Kai da kike cewa a sa sarari, azalo ne an kai ko kuma allura ce an kai, ko tiyo ne an ka sa, ko magani ne an ka sha. Zamanin su babu magunguna kake gani, babu abin da za a sha a ga samu aihuwa. Amma kuma dan me suke yin azalo? Kine in azalo kai wannan, kamar za mu gani hadisai na gaba. Jabir, hadisin Jabir zai ƙara bayyana mana. Yace kunna na'zilu, mun kasance muna yi wannan azalo, wal qur'ani yanzu kuma qur'ani na sabka. Kenan zamanin annabi muna yin haka nan. Qala Sufyan ya ce law kana shay'an yunha anhu, inda abu ne wanda an kai hani akai, lanahana anhu alquran, da qur'ani ya hane mu. Kenan azalo shari'a ta yarda, shari'a ta yarda. Amma kuma ka sani azalanka ba shi ke saya aimi ba, wai ka sa tazara. Duk abin da Allah ya kaddara sai ka same shi. Ai ko yanzu masu yin alluran nan suna shashayen magunguna, ai an sha bashe su, sai ki allura ta banza, ki sa tiyo na banza, ki sha kinani banza. Duk abin da Allah ya kaddara aihuwa sai an same shi. Kenan matsayin mu na musulmi mu zan kiyayewa, mu zan tsaya inda nasu ya tsayar da mu. Tunda su kuma nan har yau shi azalan da ake yi, duk da shike akwai daga cikin maluma Imam Shafi'i da Imam Malik da Ahmad bin Hanbal duk sun ce ya halitta tun daga nasu ya tabbata. Amma su irin su Ibn Hazm sun ce bai dace ba yi shi. To kuma ka da bin maganar su Ibn Hazm, zaka ga irin wanga lokaci ana iya yi hukunci da ita. Saboda in ka buɗe ƙofa kace ana yi, to wani ba azalo ne zai yi. Wani ce mai iyalin shi na da shi sai a yi miki allura, za a samu sarari, shi na zai tsara aihuwa. Kuma alhali tsari ga hannuwa yake, ga hannun Allah yake. To su kansu Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da Imamu Malik kai da sun tsaye da cewa ana yin wannan azalu, sun ka ce in matakka ba baiwa bace sai da izinin ta. Don ba kai yadda haƙi ba, haƙi na son ɗa ko ɗiya naka ne kai ɗai. Walahunna misal ladhi alaihinna bil ma'ruf. E ba cewa ni ina son azalo don ina son in samu tazara, don haka ba zai inzali ba cikin al'aure, cikin farjinki. To ita tace ma ba ta so. Sun ka ce baiwa ce sadakakka, wannan kana incin ka yi ba sai ka nemi izinin ta ba, amma ɗaya sai ka nemi izinin ta. To duka wannan hadisai dai Kun ga ba wai sun buɗe ƙofa ba ne na irin yanda ƴan uwan musarwa suke yi. Kaga an sa tazara kuma a laɓe da irin wannan nasoshi a ce shari'a ta yarda. Akwai lokacin da shari'a take yarda ka sa tazara. Maluma sun ce da ba da umarni na likita wanda yake ƙwararre, wanda ya san wannan jinjiri har idan yanzu iyalinka ta ɗauki wani ciki, wannan jinjirin zai samu matsala saboda illoli kaza da kaza da kaza. Ana iya sa tazara da nan zuwa shekara kaza wadda ɗan zai samu ƙwari. Kuma shi likitan tsakani da Allah ne, ba wai ɗan aikin maƙiya addini ba ne. Kun san akwai irin wanda ake ba kwangila gajiya don dai su ta hana aihuwa. A shi dan Allah ne yayi, ya san da akwai illa. To wannan shari'a ta yarda. Amma kai karan kanka ce wai bari ka tsara, wannan kuskure ne. Allah ya sa mu gane. Kenan insha Allah nan za mu dakanta. Darasi nan za mu tashi kenan. Ai mun kai ƙarshen shi babin ko? To ko mu karanta shi. Mu karanta shi, na da mun kai ƙarshe ne. Ai, mun ƙara minti guda. Ya wajen ka? Lokaci yayi ko? Mu yi hankuri. Na da mun kai ƙarshe ne. Hadisi guda na. Ina wani sati dan saboda shi wanga hadisi ma yana da bayanai sosai. Akwai wajen abubuwa da yawa ba kan magana guda ba ne yanzu. Yana magana akan wanda yake ikirarin wani wanda ba baban shi ba ya ce shine babansa. Kaga akwai matsala ai ko? Dole ya yi ƙarin bayanai. Ko kuma wanda zai idda abin da bai da, wataƙila almajiri kake ka ɗauka ka kowa ilimi kuma baka da shi. Ko ɗan kasuwa kake ka nuna kai kowa kuma alhali ƙarya ne. Ta kowane ɓangare akwai masu ƙarya, ko ma'aikata hannu. Ka zo ka ce kai ka iya gyaran saluli ne, ma'aikaci kake. Kuma ƙarya ne, ka yi idda abin da baka da shi. Kaga dole ya tsaya sharhi ko? Ba ma ke mutum ya ɗauka magyari kake kai ma salula. Ashe da ita na za a koyo. Ga duka bayanai, shi wanga hadisi yana da bayanai sosai. Wani sati sai mu tashi akan shi. Abin da makaranta daidai Allah ban balada, kuskure Allah ya gafarta mana. Ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayon ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka kai, Allah kawo mana doki. Allah kawo mana doki. Allah kawo mana doki. Ya Allah, bayon ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, wannan abinci da ka ba mu, Allah ka sanya mai albarka. Allah ka sanya mai albarka. Ya Allah, don masu nufatar wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka mai da shirin su zuwa gare su. Ƴan uwanmu da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka kawo musu doki, Allah ka kawo musu doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu, don musulmin da sun ka riga mu Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarau Allah ya kyauta makoman mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.